Ka tashi na ce! Sanyi nake ji, ranka daɗe, a ban hirami na.
Sanyi kake ji? Kai da zaka baƙunci lahira yanzu, ina kai ina wani jin sanyi? Kai da mutuwa zaka yi. Au, ban ma harbe ka ba kake su ba? Yana ne?
Abin da ya sa kuka ga na saka wannan bidiyo, Malam Na Ta'ala mutumina ne sosai. Ko da lokacin da muke shirin Daɗin Kowa a wannan dajin, kafin a fara 'yan sanda su kawo bindigogi, za mu zauna da shi muna wasa, muna zolaya, na zolaye shi ya yi dariya. Wata rana ma ba zan manta ba, na ɗauko bindiga da yake 'yan sandan a gabanmu suke cire harsashen da yake cikin bindigar. So idan suka cire, kun san ni ne oga, pistol nake riƙewa. So idan na ɗan yi cocking na pistol ɗin na mar haka, sai ya fara bana so, bana son irin wannan wasan, sai a yi ta dariya. So mutumin kirki ne tabbas. Malam Na Ta'ala mahaluki kenan, ba shi da abokin faɗa. Kuma wato akwai wani abu da ya taɓa min zuciya, kowa ya riga da ya san a yanzu haka Malam Na Ta'ala ba shi da lafiya. Ni bana gari, ina Adamawa, ina Numan, ya kira ni a waya bana, muka gaisa, na ji muryarsa wani iri. Ya ce min ina asibitin garinku Costain TH, an riƙe ni. Na ce subhanallahi malam, kana Maiduguri, kana Costain? Ya ce eh, yanzu haka an riƙe ni, ka zo mana. Sai na ce wallahi malam bana gari, bana gari, amma idan za ka kwana 2 ko 3 insha Allah zan shigo. So maganar da nake faɗa muku, hankali na ya tashi, na yi ƙoƙari na yi squeezing na shigo Maiduguri. Na shigo Maiduguri, abin da ya bani takaici ya taɓa min zuciyata, idan na kira layinsa baya ɗagawa. To Allah ya sa dai lafiya, sannan kuma Allah ya sa an sallame shi ya samu sauƙi. Amma bidiyon shi da na gani yana yawo a social media ya tashi hankali na. So bari ku kalli bidiyon yanzu, ga bidiyon nan zan saka muku. Gashi.
Na saka lambar akawun ɗina ne ya faɗa da bakina kowa ya ji. To jama'a, sunana Malam Na Ta'ala a fagen wasannin kwaikwayo, amma sunana na akawun da kan takarduna duka Mato na Mato. Sunana na akawun Mato na Mato. Lambar akawun ɗina wanda Allah ya ba shi ikon taimakona shine 0059 24 24 21, 0059 24 24 21, Access Bank, zai ga Mato na Mato. Lambar wayata kuma 070 34 94 31 10. Jama'a, duk wanda na yi wa laifi, dan Allah dan Annabi ya yafe ni. Duk wanda na yi masa, na yafe shi. Jinya ko na tashi ko ba na tashi ba, Allah ka yafe mana. Ni na san abin da nake ji, kuma har yanzu jama'a ina gaya muku, wallahi, wallahi, har yanzu ƙarfina ya gaza. Duk sati 3 sai an mun allurar 250,000, wanda magani wata 6 zan yi ina zuwa ana mun. Allah ina roƙonka, mutane kar ku gaji da taimakona da addu'a, kar ku gaji da taimakona da abin da Allah ya hore muku. Ina da yaya, ina da abubuwa da dama, jinya tana cin kuɗi. In Allah Ubangiji ya kawo mai ɗaukar nauyi na ma ko ina zai kai, ina buƙata. Lambar wayata ita ce 070 34 94 31 10.
Jama'a, kun dai ji da bakinsa, da bakin shi, yana neman taimako, yana neman tallafi, yana neman agaji. Kun san rashin lafiya. Kuma ni abin da yake bani mamaki da masana'antar mu ta Kannywood, bari dai zan zo kan magana akan masana'antar mu ta Kannywood ba yanzu ba, amma na ga bidiyon yayi tsawo. Yanzu dai a gurguje, wannan bawan Allah yana neman taimako. Dan Allah dan Annabi, ina 'yan siyasan mu, ina manya-manyan 'yan siyasan mu, shugabanni, gwamnoni, 'yan majalisu, sanatoci, mutum ɗaya zai iya ɗaukan nauyin wannan bawan Allah. Dan Allah muna magiya, muna neman alfarma, dan Allah a taimaka, ai assisting ɗin Malam Na Ta'ala.
A wato a ɗaura shi akan in ma fita da shi za a yi ƙasar waje, dan Allah a fita da shi, wannan bawan Allah ya samu lafiya. Amma Kannywood, Kannywood, masana'antar mu ta Kannywood, wallahi mu ji tsoron Allah. Akwai mutum ɗaya da zai iya ɗaukan nauyin wannan bawan Allah, ba ma akan iya Malam Na Ta'ala ba. Akwai mutane da yawa a masana'antar da suka samu irin wannan larura, wanda wasu ma sun rasa rayuwarsu. Zan zo kanku dan Allah jama'a, manya-manyan mu na 'yan siyasa, 'yan kasuwa, dan Allah a taimakawa Malam Na Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.